Gonakin ubana ban da ɗa namiji, ban da jika namiji, mata na a gare ni. Shi yasa jikan da ni ba gona yana noma ya mutu. To yanzu dangi sun kace tun da ya mutu shi ka noma gona nasu na, ni ko nace ƙarya su kai. Ni adda gona na, ni na gadi abina ga uban ciki na, mu Allah biyu ga uban guda ta mutu ta banni babba ita ta mutu tabba mun ka ɗage ita adda ɗiya maza tabba ɗiyanta ne ko ni bar miji na ya ƙare.
Ya sunanki?
A'i.
Daga ina?
Daga Kali.
Wane gari?
Gun Birnin Magaji.
A shekarunki nawa?
Ba ni ga shekaru na ba na ƙarya.
Ta sama ɗari insha
Ban magana an kai. A to ga ki a wannan ofis babba na hukumar kare ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Zamfara. A me ke tare da ke ko me ke faruwa?
Gonakin ubana ban da ɗa namiji, ban da jika namiji, mata na a gare ni. Shi yasa jikan da ni ba gona yana noma ya mutu. To yanzu dangi sun kace tun da ya mutu shi ka noma gona nasu na, ni ko nace ƙarya su kai. Ni adda gona na, ni na gadi abina ga uban ciki na, mu Allah biyu ga uban guda ta mutu ta banni babba ita ta mutu tabba mun ka ɗage ita adda ɗiya maza tabba ɗiyanta ne ko ni bar miji na ya ƙare. Ya bar ma ɗane ɗane ya mutu. Ya bar ma shi ko nashi ɗa Allah bai mai yawancin rai ba sai ya ƙare. An ka bani da jikoki. Shin jikokin gaba ka ci shi su injiniya sun da ni ɗaya nake. Eh? Ba su ɗauki jika ko guda ba. Cikin marayun ga su uku, guda ya ƙare an ka bar biyu. Babban na nan gara, ƙarami sun ka ɗauke sun haka shi Bauchi inda bai haihuwa uba ne.
A to.
Ban iya noma. Wanga na suriki na. Shin bayan in ga masu hayawa zan fa, to ban ba kowa haya ba. Haka ce bone ce ban ba kowa haya. Amma ina kiran suriki in ce ka gashi. Ka noma kuma ka ban abinci. Ya ɗauko da mina biyar ya kai mini. Ya ce to bari in na noma bari Allah ya kai an ka shakka miki. Mu taru mu noma miki da sarakunan ki. Shin ya yi laihi? Tunda ban da mai ban.
To baba, yanzu an ce kun je kotu.
Lalle na to kotun Gumi.
To me?
Da sun ka ce su an ce na abin sa su ƙara. Ni ce to ba ni yadda, ban da uwa, ban da uba, ban da wa, ban da ƙane. Kai da ni kawo makoke na, kai a uba na, kai a ɗana. Ba kai kai man magani sai Allah.
A to da an ka je kotun me aka kai ƙarshe?
Ya tambaye wannan da nisa ƙara ya ce shin gona naka na? Ya ce ba nashi na ba. Nawa na? Ya ce nata na. To bisa ga me kuka ansa mata gona? Ya ce bisa ga ɗana ɗan ɗan ƙauna ta ka noma. Ya ce to ɗan ɗan ƙauna ga noma ya gaji uba ne ga uba ne? Ya ce a'a. To a kan me kuka ansa gona ga tsohuwa? Ko ba ku ba ta ci ba ku ba ta sha. Ya ce don ɗan ɗan ƙauna tana noman wuri. Ya ce kayi ƙarya. Shin kun taɓa kai mata abinci? Ya ce a'a. Kun taɓa ba ta wani abu gidanku? Ya ce a'a. To a kan me kuka an sa tsohuwa ga gona? Dan ba ta da ɗan ɗa namiji. Ya ce don ɗan ƙauna ta yana noma. Ya ce to ɗan ƙauna kana gadon jika. Jika kuna? Ya ce eh. To yana gado wani? Ya ce a'a. Ya ce to ba ku da gaskiya. Don shi sun ga game kai sun kace sai sun ashe gona gare ko ina so ko ba ni so. Shin ashe mutum na an sa gado mutum ya ba wani? Ha? Kuma na gadi abina.
To yanzu wace matsaya an ka cimma can kotu?
Shi wancan na koti Lagumi ya ce ku tafi ku yi bakwai biyu ku dawo. Mun kai bakwai biyu mun ka komo. Ya zanne ya bincika, ya bincika, ce to ba ku da gaskiya. Na mallaki gona na ba a'i ya mamma dogo gona ubanta. Na bincika dai na gani ba ku da gaskiya, gona na uban cikin ta.
To bayan an yi haka nan kuma an ce sun kai muku wasu wani sammaci.
A to na san ba ce da sun kayo sai sun anshe gonaki duka. Ni ko nace sai na gani.
Yanzu da kika zo wannan ofishi, me kike buƙata miki?
Abin da nika buƙata dai a mallaki gona a gonaki a ban abina.
To Allah ya sa mu dace.
To amin.
Cikin sunanki?
Cikakken suna na Faɗi Matu.
Daga ina?
Daga ƙasar Kali, Local Government Gumi.
A cikin Gumi. A shekarun ki nawa?
Ni ka ina hai 40 ko.
A ya kuke da wannan boyar Allah?
Wannan uwa ciki nata.
Eh, ta haife ki?
Ita haihe ni.
A mi ka faruwa? Na ji an ce kun je kotu daga ofishin Human Rights na Gumi. A kun je kotu kuma gashi yanzu kun dawo nan wannan ofishi na, mi ke faruwa?
Shi ne sa maka kai koken mu ga Alhaji Bala Gumi. Man ka ce ya taimaka mana. Tsohuwa dai ba ta da ɗiya. Mu annan mata. Alhaji Bala ya taimaka mana ya kawo mana ne ya gada a taimaki tsohuwa gada ba ta da komi. Zuwanta ga kotu.
Ranka da gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Alhaji Bala Shehu Tafale, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Gumi.
Mai girma ciyama, ga ka a wannan babban ofishi na naku da ke nan reshen jihar Zamfara wanda ke ƙarƙashin Kwamar Salisu Umar ɗan Sula Masta yau. Ranka ya me ke da kai?
Alhamdulillahi, ina godiya ga Allah mai kowa mai komai da ya gwada mana wannan daidai wannan lokaci. Dama makasudin zuwa mana ne akwai wata ƙara da kokoke da aka shigo da cikin ofis ɗinmu na nan na Gumi branch na wata boy Allah tsohuwa akan wasu sun zo su yaudare ta akan su anshe mata gona. To sun zo da murece, bayan mun tashi ofis sai na ga yiwuwar cewa ba zai ƙyale irin haka nan ba, tana yawaita. Bisa ga yawan Allah dai na kira shi rijistara mun ga duk da ranar ba ranar aiki bace, sai na gaza da ita kotu. Na nemi rijistara mun rubuta sammaci don gayyato waɗanda addasa hannu game da wannan badakala. To cikin yawan Allah dai an ka gabatar da su kotu, kuma mun gayyato su, kuma kotu ta yi hukunci ta tabbatar ma tsohon Allah ga ɓoye Allah ga da gona. To cikin yawan Allah da yake cewa zalunci sun sa gaba, kamar yadda ka gani, ka ga takarda ta mallakar da kotu ta bata na mallakar gonarta.
An ɗago ta
Gonakinta guda biyu.
Ok, wannan takarda ita ce kotu ta mallaka mata gonar?
Mallaka mata.
Eh, ina ji.
To cikin yawan Allah sai gashi jiya kwaram sun same ni, an sun zo waɗancan waɗansu sun an shigo na gaba Allah tsohuwar sun yi ma appeal akan sun ga kamar bata da kowa, bata da wasu masu riƙa mata. Sai ta shigo koma shigo da dare an ka same ni gida cewa to ga appeal akan case ɗin da kotu ta tabbatar musu an yi appeal. Ya ce to kada su damu, ta yi hankuri, cikin Allah in Allah so can ma mun ka iya. To shugabannin suna haida kwata, idan matsala ta zo ta yi ƙarfi mu za mu gabatar da Gusau, mun ta yi ƙarfin Gusau za su gabatar ita zuwa Abuja. To cikin Allah dai zan ce to su shirya su bari in kawo su babban ofis namu. Shi a makasudin na zo na ofis mu don in gabatar da su. Ka ji makasudin to ta na headquarter.
A to yanzu mai girma ciyama, wane fata kake da zuwan ka wannan ofis da wa'annan mutane?
To alhamdulillah, kamar sanin kowa da kowa na wanda ke cewa wannan ofis dama irin mu ya jira, wanda duk an ka zo domin a share mai hawaye. Duk mutumin da ya ga an zalunce shi ko kuma an danne mai haƙƙi mai yana ɗan rauni, yakan garzo da gudu zuwa wajajen mu, kuma in ya tayi kare mu za mu gabatar zuwa ga magabatan mu. To alhamdulillah, mun san insha Allah kamar yadda muka yi can muka samu nasara, to ko nan ne in Allah so kamar za a tabbatar mata da gonakinta da ta gada ga uwayenta.
Ubangiji Allah ya samu dace.
Muna godiya ƙwarai, muna godiya ga Allah mai kowa mai komai.
A ran kai da gabatar mana cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Dan Sulaiman Stajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam na Gumi Local Government ya zo wannan babban ofishi naku tare da wayannan dattawan.
So na farko dai za mu yi Allah subhanahu wataala godiya wanda ya ba mu ƙarfi da iko na kawar su a sauran ƙananan hukumomi a faɗin jihar Zamfara, wanda yake wannan reshen mu ne na Gumi Local Government.
Wanda yake yaga abubuwan da suke faruwa kan wannan baiwar Allah bisa ga rashin ƙarhi da rauni da rashin ɗiya mazan da za su taimake ta, ita kuma ko banza ƙarhinta ya ƙare. Wanda ya leading ɗin abun zuwa kotu, dama aikinmu ne. Idan abun da ya zo muka ga cewa ya kawo ja in ja, za mu jagorance zuwa kotu, mu yi tsaye, mu taimaka ko mu ba da gudunmawa don a samu nasara. Alhamdulillah, wannan kwafi ne na takarda ce ta mallaka ta kotun farko, wadda ita kotu ta bata ta mallaka mata wannan wuri. Kuma bayan an mallaka mata wannan wuri, shi wanda ake ƙara ya yi appeal. So dama shari'a ta ba dama kuma doka ta yadda idan mutum yana ganin an yi hukunci wanda bai mai ba, su kansu alƙalan suna cewa dama appeal ga wanda bai yadda ba, wannan yana da ikon yin appeal. So amma dai wani abu shi wanda bai da gaskiya ya sani, duk kaga ana ja in ja mutum biyu, to guda da gaskiya, guda bai da gaskiya. Balle harkar yanzu irin mutanen da ganin cewa mutum na ɗan rauni sai ta ƙoƙarin ya za a danne shi. Ina kira ga kusan alƙalanmu na shari'a na jihar Zamfara, muna jinjina musu ƙwarai, suna ƙoƙari kuma suna hoɓɓasa wajen neman hakkin al'umma, musamman duk case da muke bi mun tabbatar da suna yin adalci gwargwado, ba a samun lapses. Sai dai matsalar guda ita ce muna kira ga dukkan wanda an kace wasu mutane sun zo gaban shi, tunda ya zan ba shi ne last decision ba, ba shi a ƙarshe ba, akwai alternative, akwai plan A, plan B har zuwa Z. Bayan shi akwai wani. Dukkan wanda ya zo neman haƙƙi, a riƙa kwalkwal komi, a kakkaɓe komi, a tabbatar da abin da an kai an yi iyayi, saboda kasancewa gudun koma baya. Bayan sai ya yi abu, idan an kai appeal an ka samu kuskure, to gaskiya dole ne alƙalai guda biyu su roshe wannan abun. Don farko alƙali guda ne aka farawa, har zuwa alƙali biyu, har zuwa uku, har zuwa ƙarshen inda Allah ya tsaye da abun. So idan aka zo an yi abun nan yadda ya kamata, ko da an yi appeal za a ga an sake tabbatar da wannan hukuncin. Dan kuskure da ake gani shi ka sa a roshe, a ce a sake koma a sake yin shari'a. Shi kuma wanda bai da ƙarfi, wannan abun yana kawo mai naƙasu, ya fara bin abun sai ya kasa. So kaga yana ji yana gani sai ya bar hakkin shi. So muna kira ga masu ruwa da tsaki a kula kuma a ɗan kyautata kuma a ɗan riƙa sa hikimomi don tabbatar da abun don a kauce ma wahaloli da kuma yawace yawace. So wannan kenan. Kuma insha Allahu wannan mata da ya kawo gabanmu mun ga ba ta da ƙarfi, ba ta iya zarga-zarga da Gumi zuwa Gusau wajen sauran appeal. So in Allah da za mu ba ta lauya, don muna da lauyoyi masu zaman kansu a wannan ofis, wanda yake muna ba da su gudunmuwa ga wanda duk suka zo muka ga cewa ba su da ƙarfi. Irin can Barista Bello Umar, tsohon kwamishinan shari'a, kusan akwai lauyoyin da suka ba da wannan gudunmuwa, da can Barista Ayuba, shi ma akwai lauyoyin da ke ba mu gudunmuwa, da sauran cambobin da ba mu ambata ba. Muna da cambobin da suke ba mu gudunmuwa idan matsala ta taso, wanda aka ganin bai da ko kwabo, bai da kowa, bai da hali, to za su iya taimaka su sa hannu don a taimake shi, don ya samu hakkin shi ya dawo wurin shi. Saboda idan muka ce sai ta hau mota zuwa Gumi, ba ta iyawa. Da Gumi ta zo Zamfara wurin Gusau wurin shari'a, ba ta iyawa. Ko da shiga uku ce za a yi zuwa huɗu, ba ta iyawa. To dole insha Allah za mu duba bisa korafin da chairman ɗina na Gumi ya kawo da kuma kallon raunin ita ga baiwar Allah, za mu ba ta lauya wanda zai jagoranci wannan shari'a tun daga farkon ta har ƙarshe. Saboda idan abu na gaban kotu ya wuce duk wata hukuma ta shigo ciki ta ce za ta yi wani abu. Dole kotu, ko ga wace hukuma ma yake, kotu Allah, idan aka yi ba a yi ba, kotu aka tara aka yi ma. To da abu ya zo gaban kotu ko, to dole sai dai a bi shi a taimaki mutum wanda bai da ƙarfi, a bashi wanda zai kula mai. So kuma ina dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu a ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma namba wayar da an ka saba ambatan mu da ita, 08132494755. Ina godiya bisa ga mahukunta da ke zaune a jihar Zamfara wanda suke ba wannan ofis gudunmuwa, da kuma ƙasashen duniya da kuma ƙasashe na jihar Zamfara, mutanen da ke jihar Zamfara da kuma sauran jihohi daban-daban da suke ba wannan ofis gudunmuwa, tun daga shawara, tun daga addu'a, tun daga taimakon marasa galihu a jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya saka mana da aljannar Firdausi, kuma Allah shi ba mu ikhlasi, kuma Allah shi ba mu ikon yi don shi, kuma Allah shi sa mu kauce mu aikin shaiɗan, don dukkan mai to zai fuskanci tuntuɓe. To Allah shi ke kariya kuma shi ke tsarewa. Muna roƙon Allah kada shi ba mu da dubaran mu, kada shi ba mu da iya mu. Allah ya taimake mu, ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana agaji Ya kawo mana gudunmuwa, ya kawo mana zaman lahiya mai ɗorewa a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole akan Bari Plaza, su ne suke bayani gun al'umma kuji.